أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Amma ba'd, yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Atibbun Nabawi, ko kuma ka ce Atibbul Islami, ko kuma ka ce Atibbu Shari'i. Sai abin da masu jihar maganan suke jifa shi da shi su ce Atibbul Badil, wato ma'ana likitanci irin na annabi, ko likitanci irin na shari'a, ko likitanci irin na musulunci. Wasu kuma masu suka abinsa ce likitancin gargajiya. Likitancin zamani daban, likitancin musulunci daban, likitancin gargajiya daban, kana ma iya cewa likitancin shari'a daban. Abin da ke ma'ana shine waccan kalma da ta Tibbun Nabawi, a shirinmu na ɗaya da kuma shiri na biyu mun cika kunnuwan mutane da bayanin yadda ta samo asali kalmar. Saboda haka ba asalinta daga manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ba, wato cewa Tibbun Nabawi. Sai dai in ka ce Tibbu Shar'i, manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya yi magana kan waɗansu wato batutuwa. Alkur'ani ya yi magana akan waɗansu asulla wanda suka shafi magana kiyan lafiya. Da haka waɗannan asulla da Alkur'ani ya yi magana a kansu, waɗannan wato asulla da manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya yi magana a kansu, shi ne aka samu malaman hadisi suka ɗauka suka danganta sha'anin likitancin irin wannan da likitancin annabi. Kamar yadda magana ta gabata cewa wato daga ƙarni na huɗu ne aka samu marubuta suka fara ɗauka alƙalami su rubuta abin rubutawa cikin wato hadisai, su ce littafin da suka wallafa sunan shi Tibbun Nabawi. Sannan kuma a cikin ƙarni na biyu, a cikin littafin hadisi na farko, kamar yadda bayani ya gabata, Imamu na Maliku a cikin Muwaɗɗa tashi shi ma ya buɗe babi da ya sa mashi suna, duk da bai sa mashi wato Kitabu Tib ba, amma ya sa mashi Kitabul Ayin, wato littafi ko kuma babi a cikin littafin shi wanda ake wato maganin kandin baka a cikin shi. A cikin wannan babin ya kawo magana akan ainu ɗin, a ciki ya kawo magana akan wato hasadu, ya kawo magana akan sihir da sauran wasu abubuwa da Imam Malik ya magana akai. Daga nan kuma wato su Imamu Bukhari, su Imamu Muslim, su Imamu Tirmidhi, su Imamu Abu Dawuda, Ibn Majah da sauran wato ashabu sunan suka biyo baya in sun tattara hadisai na manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wanda suka yi magana kan wani abu na kiyan lafiya ko ciwo ko waraka, sai su taro shi, sai su yi mashi wato rukuni ɗaya, su ce babu atib ko kitabu tib, su sa shi haka. To haka dai abin ya taho ya taho har ya iske wato irin su Ibn al-Qayyim, wanda su suka fi shahara cikin abin ƙwaron gaske a ƙarni na takwas, shi ma ya rubuta littafi da ya sa mashi suna Atibun Nabawi. Haka dai abin ya taho har wato wajen su a Imamu Suyuti, wato a cikin ƙarni na 10. Haka dai daɗa abin ya ci gaba. To wannan shine asalin wannan kalma ta Atibbun Nabawi. Amma dai asalin kalma ta Atibbu Shar'i shine abin da annabi yake faɗa na shari'a game da sha'anin kiyan lafiya.
Misali, faɗan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, man tatabbaba walam yu'raf lahu tibb min qabl fa huwa damin. Wanda duk ya ba da magani, kaga nan shari'a ce, wanda duk ya ba da magani, wanda ya ba da magani ba a san shi da ba da magani ba, ai bai iya ba da magani ba, ai bai kware cikin ba da magani ba, aka sha aka mutu, ko aka sha aka samu wata matsala ko lalura, to shi ne maɗaukin nauyin wannan abin da ya haddasa na ba da magani ba tare da masaniya ba. Wato kaga tuhuma ta koma kan shi. To da wannan hadisi da ire-iren shi. To wannan haka ta mu ta yau, in Allah ya yarda, za mu ɗauko wato asalin abin da ake ce ma cuta da magani a cikin Alƙur'ani, mu tattauna ta, sannan mu ɗauko asalin abin da ake ce ma cuta da magani a cikin hadisan manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi, shi ma mu tattauna shi. To asalin wato wannan kalma ta wato almardu, ciwo, almardu, kalmar ciwo, kalma ce wadda ta zo a cikin Alkur'ani wurare daban-daban daban-daban. Ta zo a cikin Alkur'ani, wato an maimaita ta cikin faɗa Allah subhanahu wa ta'ala mardu, wato ko a ce wato kalmar ciwo an faɗe ta a cikin Alkur'ani wuri 12 ko kuma wuri 13. Amma dukka wuraren nan guda 12 ko 13 nan, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi abin da ake ce ma wato wannan abin da aka sani na fasaha ta Alƙur'ani shine isti'ara. Isti'ara tana ɗaya daga cikin manya-manyan fasahohi na Alƙur'ani wanda Alƙur'ani ne ya samar da ita a cikin ilmoma na balaga. Ita isti'ara tana daga cikin wato manya-manyan jigajigan ilimin balaga, wato kamar isti'ara, wato kamar a tashbihi. Wannan suna daga cikin manya-manyan wato anasir na balaga wanda Alkur'ani shi ya girka su, shi ya samar da su. Kamar yadda na faɗa, wuri 12n nan da Allah ya ambaci mardu, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, duk mafi yawa inda aka ambaci mardu mardu ɗin nan, babu inda aka sa shi yana nufin wata cuta ta jiki. A aron abin aka yi, ma'ana in Balarabe ya ce kalmar mardu, ya nufin wato ciwo. To ciwo shi kuma a nan Alkur'ani sai zo da ita cewa zukatansu galibi ba su da lafiya, zukatansu galibi ba su da lafiya. To wannan rashin lafiyar da aka dangana da ciwo shine ai zukatansu ba daidai suke ba. Ai idan jiki baya da lafiya ba daidai yake ba, harara tashi sai ta canza, ma'ana zafin jiki sai ya karu, sai ya ɗaga. Hakanan yanayin ƙarfin jiki sai ya zama ba daidai ba, yanayin walwalar jiki ya zama ba daidai ba, yanayin cin abinci ya zama ba daidai ba, yanayin numfashi ya zama ba daidai ba, yanayin tunanin mutum da baccin shi duk su zama ba daidai ba, komai nashi ya zama ba daidai ba. To kasancewa zukatansu ba daidai ba, sai Allah ta'ala ya danganta wannan abu, ya isti'ara kalmar ta mardu ya sa ma zukatan mutane wanda suke ba musulmai ba. Ya siffata mardu da kafirci, ya siffata mardu da munafici, ya siffata mardu a nan da yawan zunubi da sauran yadda ayoyin suka zo. Amma dai wannan kalmar in an ji ta a Larabci tana nufin ciwo. Akwai kalman wato asuqumu, saqim, saqim, saqim. Ita ma wannan kalma ta asuqumu Alqur'ani ya zo da ita. Wato Alqur'ani ya zo da kalmar a cikin surori daban-daban, musamman a cikin wuri biyu. Sauran wuraren da ta zo da suƙumu ba ciwo take nufi ba, amma kamar wurare guda biyu ta zo da ma'anar ciwo, kalmar sukum. Wato nan a cikin Suratu Safati, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci labari ko kuma ƙissa ta Annabi Yunus alaihi salatu wasalam, ya ba da labarin ya yi ciwo sakamakon kifi da ya haɗe shi. Allah ya ce fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqimun, wato muka sa kifi ya haɗiye shi a bisa tudu amma ba shi da lafiya. Wato nan muhallin shahid ne na abin da muke so mu tattauna, asukum a nan ciwo. Sannan haka ya zo a cikin Suratu Safati din dai, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, Allah na ba labarin abin da ya shiga tsakanin shi da wato wancan mutanen shi mushrikai. Sai Annabi Ibrahim wato ya yi wani abin da wato ake ce ma wato kamar hikima ta mai da'awa ko hikima ta mai wa'azi, abin da bai ji daɗin shi ba ya faɗi cewa abin bai mai daɗi. Ko Bahaushe na cewa ban jin daɗi, yana nufin bai da lafiya, ban jin daɗi. Shine ce fa nazara nazratan fin nujumi fa qala inni saqimun. Ya wani duba duba a cikin taurari, ya ce ba fa ni jin daɗi, ai ba ni da lafiya. To wannan wurare guda biyu dukkansu suna nufin wato rashin lafiya dai irin taka rashin lafiya. Nan mun samu kalma biyu, mun samu mardu, mun samu asukumu, duk bi ma'ana wato ciwo. Sannan akwai wata kalma ta uku, ita ma mai fassara ma'anar ciwo dai a larabcin, wato ita ce kalmar ta zo a cikin Alkur'ani ita ma har sau 13, wato ita ce addur. Addur. To mafi yawan kalmar duk inda ta zo a cikin wato Alkur'ani tana nufin cutuwa, cutuwa kowane iri, cutuwa ta ɓangaren lafiya, cutuwa ta asarar dukiya, cutuwa ta ɓangaren imani, cutuwa ta, an kawo ta wurare daban-daban har wuri 13. Amma dai ita ma ta yi magana kan ciwo ne, ta zo a matsayin ciwo wato wuri biyu. A cikin kisa Annabi Ayuba alaihi salatu wasalam ya faɗa ya ce wato ba shi da lafiya, amma ya amfani da kalmar durru ɗin nan, wato ya ce wato wa zukur abdana Ayuba idh nada rabbahu anni masaniya shaitanu. A'a, wato wancan cikin ma'anan kalmar nasubu ne, cikin ma'anar kalmar durru dai, wato da Allah ce fastajabna lahu fakashabna ma bihi min dur, shi yayi roƙo akan kalmar dur. Can kuma da Allah ta'ala zai amsa mashi sai ya ce fastajabna lahu fakashabna ma bihi min dur, wato muka amsa mashi roƙon shi, muka kuranye mashi abin da ya dame shi na wato wannan rashin lafiya tashi da ya yi koke cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabe shi da shi. Wato shine ya ce wato ya Allah, ina roƙonka ka kuranye mana abin da yake damuna na rashin lafiya. Wato sai ambaci rashin lafiyar da sunan wato dur. A cikin dai sura ɗaya ɗin dai ya sake kuma Allah maɗaukin sarki ya ba shi amsa da ma'anan wato ita kalmar durru ɗin nan. Wato durrun nan wuri biyu ta zo da ma'anar wato rashin lafiya irin ta jiki. Abinda ke mahallin shahid na magana shine samun kalmomi da suka fito cikin Alkur'ani da ciwo da kuma yadda aka yi maganin ciwon, don muna da mahallin shahid a nan na wannan magana da Allah ce fasajamna lahu fakshafna ma bihi min durrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. To nan Allah ya ba Annabi Ayuba waraka daga ciwon da ya dame shi. Sannan yaya ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya? Za mu tattauna wannan shi ma, wato faɗa magana shi da ya ce wa Ayyuba idh nada rabbahu anni masani durru wa anta arhamur rahimin. Ka ambata bawanka Ayuba da ya kira mahalicin shi ya ce cuta ta same ni, kuma Allah kai ne mai jin kan masu jin kai. Daga nan Allah ya amsa mashi abin da wato ya kira akan shi. To ina ga bari mu tafi hutun rabin lokaci, insha Allah ta'ala in muka dawo sai mu daura daga inda muka tsaya. Wa salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.